Hafsa, idan har akan magana komawa Hanifa gidan Aliyu kika zo, to dan Allah kar ki ɓata bakinki. Ki yi shiru. Domin ku Hanifa ba za ta koma gidan Aliyu ba, har sai radda Aliyu ya tako da ƙafa shi ya zo gidan nan, ya durƙusa, ya ba wa Hanifa haƙuri, kuma ya nuna min irin kulawar da zai mata, shine za ta koma.
Umma, wallahi idan kika bai wa Halisa, Hanifa ba ta taɓa koma gidanta ba wallahi.
A cikin kaso 80 na mugayen halin Halisa, a wurinki ta koya, ke kika ɗora ta akai.
Daga taimako sai cibi ya zama ƙari. Duk faɗi tashin da nake akan Halisa ina yi ne don gyaran gobanta Alhaji. Alhaji, don Allah don Annabi ka kira Aliyu ya zo a sasanta Hanifa ta koma gidanta.
Hanifa jiya daddare ta kira ni. Ta ce mai ita fa ta koma ɗakin mijinta.
Ya zan yi in tashi bayan baka riga ka ce ka yafe min ba?
Abba, an tashi saguwa ta kenan?
Abba, ko ne saurin sanar da 'yan sanda ne?
A'a, ba 'yan sanda za a sanar ba, igwa za a kawo.
Ya isa, da Allah ya isa haka. Ku tashi ku ba mu wuri. Da Allah.
Kar ku wanda ya tashi ku zauna. Su zauna a fasa kwan a gaban kowa ya ji abin da ake ciki. Tunda ita wadda ake yi domin ta ɗin ba ta da mutunci, ba ta san mutuncin mutane ba. Daga yau ku sani, Halisa ba ‘'yata ce ta ciki na ba, ban haife ta ba.
Ai wallahi Kabir, kai da yin soyayya da wata ƴa mace a duniya, sai dai a fim wallahi ka kalla har abada.
A'a, ai a'a, da kin karasa juya raguwar. Kin ga ai da sai ya fi aiki in kika zube shi gaba ɗaya a cikin miya. Me amfanin ragewar?